Jamhuriyar Musulunci ta ƙwace wani ƙaton jirgi cargo ɗauke da muggan azzaluman makamai a cikinsu, yana shirin zai rutsa ta cikin Hormuz. Wannan jirgin an ce na ƙasar 'yan mamaya ne, za su je su kai wa 'yan adawa wanda suke da adawa da gwamnatin Jamhuriyar Musulunci. Wayannan makaman kuke kaɗan daga cikin azzaluman muggan makamai ne. Ba na so ma in yi muku displaying ɗin irin illar da makaman nan za su. In kuna da ni a Telegram ɗina, channel ɗina, ku shiga ku je can ku sha kallo. A nan na saba sa footage ɗin da ba na so in dinga sa shi.
Kai, wai wani siddabaru ne Iran ke amfani da shi a yaƙi da Amurka ɗin nan? Bari ba ku wani gagarumin sharhi da yake zuwa yanzu. Shugaba Trump na Amurka ya aika wakili zuwa ƙasar Iran ya tattauna da gwamnatin Iran. Wato, kun ga wannan takunkumin tattalin arzikin da Amurka ke magana duk ba zai yi aiki ba. To yanzu dai shugaba Trump ya tura shugaban hafsan hafsoshin ƙasar Pakistan, wato Field Marshal Asim Munir, ya je ya isar da saƙon Amurka ga ƙasar Iran. Wato shi Asim Munir yana da kusanci da shugaba Trump na Amurka, kuma shugaba Trump na sauraren shi, kuma mutum ne wanda yake da jajircewa akan al'amura yadda aka ce kenan. So a tsarin ina so in kawo muku bayanan abin da ya faru. Menene ya faru a tattaunawan? Wani saƙo Asim Munir ya kai ma Iran? Saƙon shine shugaba Trump na Amurka ya gaya ma Asim Munir cewa yana da buƙatu aƙalla guda uku daga ƙasar Iran. Na farko, zai cire wannan shingen da aka sama Iran na hana ta fita da mai da komai da jiragen yaƙin Amurka na ruwa da na sama, wanda ba a kusa da ƙasar Iran aka yi ba, aka sa su ba, amma suna da tazaran kusan kilomita kusan 1000 ma a mashigan Hormuz, amma sun hana jiragen ruwan dakon mai da sauran abubuwa na ruwa na Iran su kai ƙasar Iran ko su fita. To shugaba Trump ya ce za a cire wannan. Sannan akwai takunkumai da aka samu ƙasar Iran, shugaba Trump ya ce za a cire takunkuman. Amma idan har ƙasar Iran za ta buɗe mashigan Hormuz. Na gaya muku a bidiyoyin da na yi a baya, wai me yasa buɗe mashigan Hormuz ke da amfani? Amurka ta ce fa ta shiga yaƙin nan ne da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu akan wai Iran na so ta kera makamin nukiliya ko tana so ta mallaki makamin nukiliya. Lokacin mashigan Hormuz na buɗe, kowa na wucewa, ba wani matsala. To amma bayan fara yaƙin.
Da aka kashe shugaban addini na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, da su Muhammad Pakpour, jagororin rundunar sojojin ƙasar Iran, da su Ali Larijani, to sai Iran sai ta rufe mashigan Hormuz gaba ɗaya. Ko da aka yi kwanan yaƙin kwana 12, mashigan Hormuz na buɗe, ba ta rufe ba, amma wannan karan ta rufe saboda man da ake fita da shi kusan kashi 25 zuwa 30, wasu sun ce ma 40 na kaso mai na duniya ta nan yankin ake fito da da shi, ake wucewa da shi. Kuma yawancin wa'innan man Amurka suke zuwa da ƙasashen Turai. Shi yasa yau na sha mai lita ɗaya, ba zan faɗi gidan man baka in musu talla, 1,260 lita ɗaya. Amma a Amurka mai lita ɗaya yanzu ana maganin wurin 4,500 ne zuwa 5,000. Kaga ya ninka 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 ninkawa da namu, a haka ma mu muna kuka a kai. So mashigan Hormuz kuma ana wucewa da kayayyaki da ake haɗa chemicals da abubuwa na amfanin gona. Akwai abubuwan da ake haƙowa a ƙasashen Larabawa wanda Amurka take amfani da su wurin ƙere-ƙere da abubuwa. To duk an daina wucewa da su, an dakatar, Iran ta dakatar. Shi yasa tattalin Amurka, arzikin Amurka ya shiga cikin wani hali. Yanzu ma ana tunanin za a shiga karayan tattalin arziki a Amurka saboda halin matsi da al'ummar Amurka ke ciki. To shi yasa shugaba Trump na Amurka ya nace, ya riƙe wuta akan buɗe mashigan Hormuz, saboda buɗe mashigan Hormuz shine kaɗai zai taimaki tattalin arzikin Amurka, zai agaza mu Amurka. Kuma akwai zaɓen wa'adi da za a yi a watan Nuwamba. Idan har Trump ya faɗi wannan zaɓen, jam'iyyar ta Republican, har ya fito yake cewa za su tsige shi, to zai bar mulki. Tashin hankalin Trump kenan yanzu, zai bar mulki a ƙasar Amurka. To tsadan kayayyakin nan da tsawwala abubuwa a ƙasar Amurka shine ya sa Trump ya shiga bala'i da tashin hankali. Duk yadda zai yi a buɗe mashigan Hormuz ɗin nan shi ke ƙoƙarin yi, kuma sai bai bin hanyar da ya dace ya yadda sun faɗa a yaƙin nan, shikenan. Amma ya ƙi yadda. Bukata na farko kenan da Asim Munir ya gaya ma Iran. Bukata na biyu shine sai Asim Munir ya gaya ma Iran, shugaba Trump ya ce yana so duk wa'innan dakarun da ƙungiyoyi da ke kai hare-hare sansanin sojojin Amurka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya su bari. Bari in ƙirga muku su. Na farko akwai Kataib Hezbollah, suna ƙasar Iraki ne, suna kai hari sansanonin sojan Amurka da ƙadarorin Amurka. Akwai Hezbollah a ƙasar Lebanon, tana kai hari Isra'ila, suna gwabza yaƙi a yanzu. Akwai Houthi na Yemen, suna kai hare-hare Saudi Arabia da Isra'ila. Akwai kuma ma wasu ƙananan ƙungiyoyi. Sannan kuma akwai hari na yanan gizo da Iran ke kaiwa kamfanoni na Amurka a rikita su su daina aiki sai an ɗau wani lokaci, da ake ce ma cyber war, wato yaƙi na yanan gizo. Shine buƙatan shugaba Trump na biyu kenan. Saboda a yanzu Saudi Arabia ta shiga wani yanayi har-haren Houthi. Saudi Aramco, kamfanin refinery ɗinta, Houthi ta yi ɓanna a wurin sosai. So kuma man fita da shi ake yi, tattalin arzikinsu ya raunana. An ba ku manta ba, Yarima bin Salman na Saudi Arabia ya kai ziyara ƙasar Faransa, wanda ya fito yake bayyana ma duniya irin barnan da yaƙin nan ya kama Saudi Arabia. Har shi Macron da bin Salman suka yi kira da a dakatar da yaƙin nan, a koma batun diplomasiya. Sai buƙata na uku da Asim Munir ya gaya ma ƙasar Iran a kan saƙo ne na shugaba Trump shine cewa Iran ta koma yarjejeniyan nan da aka yi a watan June na Memorandum of Understanding da Amurka da Iran suka samu hannu. Bangaren Amurka, shugaban majalisar dokoki na ɓangaren Iran, shugaban majalisar dokoki na Iran, wato Muhammad Bakir Ghalibaf, shi ya sa hannu. Bangaren Amurka kuma Vice President JD Vance shi ya sa hannu. To ita Iran daman ta ce a koma kan asalin yarjejeniyar, Amurka ta ƙi, kuma Amurka ita ta fara fita daga yarjejeniyar, ta fatali da yarjejeniyar. Da cece kuce da surutai na Benjamin Netanyahu ya ma Trump yawa. To yanzu kuma ta ce a koma. To bayanin da ya fito shine a ganawan shi Asim Munir ya gana da Muhammad Rizai, Wato sakataren tsaro na koli na ƙasar Iran ya gana da Muhammad Bagher Ghalibaf, ya gana da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, sannan da wasu jagororin rundunonin sojojin ƙasar Iran ya gana da su. Amma su saƙon da suka gaya mai ya gaya ma Trump cewa duk wani hari na Iran akan Iran, to Iran za ta mai da martani irin shi. Sai Asim Munir sai yake ce ma Iran, da ku da Amurka duk kuna da laifi wurin rugujewan yarjejeniya. So yanzu ana tunanin Pakistan na ƙoƙari ta yi reviving, a dawo da wannan yarjejeniyan, a koma kan shi, yarjejeniyan da Amurka ta rusa. Iran kuma tana tunanin ka a koma yarjejeniyan, Amurka ta dawo ta ƙara mata yankan baya. Duk da Iran a baya-bayan nan ta kai ma Amurka hare-hare wurin guda uku, Amurka ba ta rama ko ɗaya ba. To mun gane ma Amurka ba ta son faɗaɗan yaƙi. To amma Iran ta ce a cire wannan shingen da wani takunkumi da waye, sai ta buɗe mashigan Hormuz. Yanzu muna jira ne, akwai assessment da Iran ɗin take yi za ta fitar. In ta fitar, za mu gaya ma duniya halin da ake ciki a yanzu. Wani shawara za ku bayar? Na canza yanayin content ina yi da tsayi, dan da yawa suna cewa da Allah a riƙa yi da tsayi yanda za su fahimci bayanan sosai. So na canza, yanzu ina yi da tsayi sosai sosai sosai. Wani shawara za ku bayar? Ya kuke ganin za a fita daga wannan fitina? Shin Iran ta haƙura ta koma kan yarjejeniyan kamar yadda Amurka ta nema, ko ku a'a, Amurka ta fara cire wannan takunkumin da shingen, sai a buɗe mashigan Hormuz, sai a zauna lafiya? To ya batun nukiliya kuma? Ku nike tambaya masu kallo na, sai an jima.
Shugaban Nuclear Energy Organization na ƙasar Iran, Chief Mohammed Eslami, yana zargin ƙasar Isra'ila da Amerika da tilastawa International Atomic Energy Agency akan su zo su duba nuclear facilities wanda aka yi damages ɗin shi. Ya ce yana zargin ƙasar Isra'ila da Amerika da ƙoƙarin tilasta International Atomic Energy Agency ba don komai ba saboda su gano yadda aka yi damages ɗin shi, saboda su gane ina ne ya damages. Eslami, Muhammad Eslami ya ce a yanzu International Atomic Energy Agency ba su da daman da za su zo su duba nuclear facilities na ƙasar Iran saboda yanzu babu tsaro a gun. Don haka ba su da wannan daman da za su zo su duba abin da yake faruwa a nuclear sites, nuclear facilities na ƙasar Iran. Idan kuka iya tuna, a 2015 Rafael Mariano Grossi, Chief Director na International Atomic Energy Agency, ya zo ya duba nuclear facilities na Fordo da Esfahan da Natanz, inda ya analyzing din how many facilities ƙasar Iran take da shi. Suna da 60% nuclear facilities, da suna da uranium, kai, uranium enriched to 60%. Ya gano, ya duba, sai je passing information, wato ya je ba da bayanan sirri wa ƙasar Amerika. Amerika suka sanar da Isra'ila, Isra'ila suka yi striking, suka kai hari a wannan cibiyar makamin nuclear facilities da ke Natanz, Fordo da Esfahan. Wannan ya sa ƙasan Iran suka ce ba za su ƙara ba da dama wa Rafael Mariano Grossi da shi da team nasa su zo su yi inspecting, su zo su duba abin da yake faruwa a wannan nuclear facilities ba. Ya ce suna yaƙi yanzu, saboda yaƙi ba zai ba da dama ba, kuma ba su da dama da za su ba su dama su zo su duba abin da yake faruwa a nuclear facilities. Na ce yanzu ana yaƙi ne, ba zai yiwu ba saboda babu tsaro a gun. Don haka ana yaƙi ne, ba za su taɓa dama su ba su dama su zo su duba abin da yake faruwa ba. Wato abin da Amerika da Isra'ila suke shine Amerika da Isra'ila suna amfani da International Atomic Energy Agency wurin gane cewa ƙasan Iran suna da makamin nukiliya ko kuma uranium ɗinsu how many percentage ne suke da shi. Wato ƙasan Isra'ila da Amerika suna da hanyoyi da yawa na gano abubuwan da yake faruwa a ƙasanku, amma sai su yi amfani da wani agency da kuke tunanin cewa they are not affiliated to, wato su basu da dangantaka da, sai kun sake jiki kuma sai su samu asirinku. Misali kamar BBC News, kamar kafafen yada labarai na BBC, na Iran International da sauran kafafen yada labarai, duk suna aiki wa ƙasar Isra'ila. Kwanaki na baku labarin wani gidan talabijin na America wanda ake kiran shi PBS, wanda suka zo suka hira da IRGC commander Mohammed Nokdeh, Inda suka mishi tambayoyin cewa a ina ne ƙasan Iran suke ƙera makaminsu, wato missile da kuma drones, a ina ne suke ƙera makaminsu, kuma how many missile da nuclear da drones suke da shi yanzu, kuma harin da aka kai musu, shin an yi damages din missile da drones nasu? Duk wannan is a sensitive tambaya wanda idan ka amsa shi, su za su san, abokanan gaba za su san yawan nawa da kake da shi da kuma yadda za su ƙara attacking ɗinka. So suna amfani da media outlet, suna amfani da agencies wurin gano yadda za su gama da ku, don abokanan gaba ne. Allah sa mu dace.
To fa, yanzu na samu labarin cewa Vladimir Putin ya sa an yi wani jami'in sirri mai suna Ratcliffe, an masa korar kare daga Kremlin gabaki ɗaya. Putin yake jaddada masa wani kicin masa, aka gaya maka mu 'yan daudin 'yan Gabas ta Tsakiya ne da za ku zo ku gaya mana ku ce wai mu yanka alaka tsakanin da Jamhuriyar Musulunci? Yake gaya wannan jami'in ɗan leƙen asiri, yake cewa don haka baka isa ba ka zo ka gaya mana abin da kake so mu aikata don mu aikata. Ba kuma ta ba, a 'yan kwanakin nan gwamnatin Amurka ta ƙara makawa Jamhuriyar Musulunci takunkumin da take kiran shi wanda sai ya karya tattalin arzikin ta gabaki ɗaya, kuma take kira da cewa duk wasu ƙasashe da suke ƙawanya, China da Rasha suke ƙawanya da Jamhuriyar Musulunci, ci gaba da taimaka wa economy ɗinta, to tabbas akwai takunkumin da za ta sa musu. Shine suka tura wannan jami'in leƙen asirin ya je ya yi wa Putin gargaɗi ko kuma ya ɗan yi highlighting ɗin shi da kwaɗayi, har da zuwa ya ɗan bashi cin hanci game da yadda za su shawo matsalolin tsakaninsa da Ukraine. Shine nan take Putin ya ce ai maza maza a fitar da jakin nan. Ya ce aka gaya maka mu ɗan daudin ƙasashen Larabawa ne wayanda kuka saba ba umarni ku shigo har cikin fada su ku ce kaza kuke so a yi muku, a yi muku haka za ke ce musu. Kuma nan har da ma wata da jama'an ce ma take a nan ma Vladimir Putin ya ba da umarnin cewa a kulle embassy na Amurka da ke cikin Moscow a yanzu haka. A da yau da na ji wannan dai ban tabbatar da shi ba cewa za a kulle embassy din, amma akwai kanshi kanshin gaskiya saboda tension din ne ya kai tension. Ina gaya muku, Washington da yanzu da kuma yanzu Moscow babu relationship mai kyau kwata-kwata saboda wannan fatattakar da aka yi wannan jami'in sirrin na gwamnatin Amurka. Take nan aka kore shi, aka ce ya fice. Wannan kaɗan daga cikin kenan abota. Ba ku manta ba, wannan China ta daga cikin ƙasashe na farko lokacin da gwamnatin Amurka ta fitar da wannan takunkumi, ita ce ƙasa ta farko da fito ta ce ita bata inganta ba za ta aiwatar da wannan takunkumin da Amurka ta sa Jamhuriyar Musulunci ba. Don haka wannan takunkumin iyaka Amurka ne, su ba za su yi recognizing din wannan takunkumin ba, su amince da shi ba. Don haka alaƙar su ta cinikayya da komai ma yanzu ta ƙara ƙarfi. Kuma in ba ku san wani abu ba, jiya aka yi wannan abin ya faru tsakanin aka kori wannan CIA daga Rasha. Yau ɗin nan yanzu ina ga muku aka yi signing ɗin deal na dala biliyan 20 inda za a ƙirƙiri makamashin nukiliya a faɗin Jamhuriyar Musulunci, wanda za a ƙirƙiri su kala-kala, waɗanda ma na baya wanda gwamnatin Amurka ta ce tana so ta gama da su, to za a ƙirƙire su wanda suka fi shi girma. Nuclear power plant ba wai wajen mahaɗa makamin nukiliya ba, amma anan ana haɗa makamin nukiliya. Sun ce za su ƙirƙiri largest wanda ba a taɓa gani ba, mafi girma ma a duniya. Dala biliyan 25 suka yi signing ɗin tsakanin Moscow da Rasha, tsakanin Rasha da Jamhuriyar Musulunci. Kai ka san dai alaƙar take tsakanin su alaƙa ce mai mugun ƙarfi. Don haka babu wani jami'in sirri na Amurka da zai zo ya ce wai zai gaya wa Vladimir Putin akan cewa ya da wa'annan mutanen, kamar yadda ya ɗauka wancan 'yan daudan ƙasashen Larabawan ne, munafukan ƙasashen Musulmai su ne za a gaya musu irin haka su amince. Amma su ina, ya ce a fitar da ɗan iska ya bar Moscow gabaki ɗaya. Tuni ya tattara nashi ya fice.
Wata jarida ta ƙasar Isra'ila da ake ce mai Yediot Ahronoth ta ba da wani sharhi mai ƙarfin gaske a kan wannan rikicin da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran yanzu da ya koma na tattalin arziki. Wato Yediot Ahronoth ta buga wani rahoto wanda jaridan Ynet Global ta ɗauko ta sharhi ita ma a kai, wanda Yediot ɗin take cewa bayanan da ake yi akan yaƙi na tattalin arziki da Amurka ta fara, wato zai iya bijirewa ya fashe ya zama wani mummunan al'amari na tattalin arziki na ƙasashen duniya, sannan kuma zai iya yaɗuwa inda zai zamanto kaman fito na fito ne tsakanin ƙasashen duniya, wanda ba zai ma duniya kyau ba. Wanda ita Yediot ɗin take cewa al'amarin zai fa iya zamantowa ne rigima na tattalin arziki a duniya, wanda duniya za ta iya shiga matsala gagarumi na tattalin arziki. Wato Yediot ɗin ta ci gaba da cewa the issue will spread From one country to another. Jaridar ta ci gaba da cewa Washington economic pressure will no longer target only Tehran. Wato wannan matsin na tattalin arziki ba ƙasar Iran kawai zai shafa ba, take cewa, but could also extend to Iran partners, making the policy far more complicated. Wato zai iya zamantowa ya tsallaka zuwa ƙawaye ko abokai na Iran da take gudanar da harkoki na kasuwanci da al'amari na tattalin arziki tare da su, wanda zai zamanto yana da wahala. Wanda take cewa those partners include, wato wa'innan ƙasashen sun haɗa misali kamar da China da Rasha, Pakistan, Turkiya, Qatar, India da sauransu, and is very difficult for Trump administration to confront. Wato zai yi wahala ga gwamnatin Amurka ta fuskanci irin wannan matsalan. Yanzu bari mu fasa muku al'amarin gaba ɗayan shi. Na farko dai, kun ga al'amarin tattalin arziki wanda Amurkan ta ce ta fi ba mu ƙarfi a yanzu sun haɗa da batun tashi da sauka na jiragen sama, shine batun sufuri. Akwai maganan harkoki na kuɗi tsakanin bankuna ƙasa da ƙasa, don akwai wasu bankunan da ke wasu ƙasa na wata ƙasa ne don gudanar da harkokin kasuwanci. Sannan akwai magana na man fetur da iskan gas da dai saide-saiden wa'innan ma'adanan da sauransu. So ita ƙasar China kusan ita ne tafi kowace ƙasa siyan mai na ƙasar Iran. A yanzu duk wa'innan harkokin da kuke gani na kasuwanci da ake yi a ƙasar China ta dogara kusan kacokal da man ƙasar Iran. Yau ka zo ka ce a daina siyan man nan, kayayyaki da ake fitarwa daga ƙasar India za su yi tsada saboda man da suke samu ba su samu. Na farko kenan. Na biyu, harkokin sufuri zai yi wahalan gaske a duniya gaba ɗaya. To ƙasashen da suke dogaro da China a duniya an ce sun fi ƙasashe 100 da China take ba sa harkoki na kasuwanci. To ko ka ma sani ko baka sani ba, kaga ƙasar ka abin zai shafe ta, akwai matsala. Sannan kuma ita kanta ƙasar Amurka a halin yanzu abubuwa sun yi tsada, harkokin abubuwa na gona, magungunan ƙwari, abubuwa dai da daman gaske, wanda al'umma Amurka suna jin zafin abin yaƙi na ƙasar Iran, wanda shugaba Trump ya ƙi sauraro. To a tsarin da ake ciki, su wa'innan ƙasashen da Amurka take ƙoƙarin gurgunta musu tattalin arziki saboda nata ya gurgunce, su ma fa za su iya mai da martani ta ɓangarorin tattalin arziki da dama, wanda ba zai ma Amurka kyau ba a tsarin kenan. Yanzu in ka ɗauka ƙasar Qatar, akwai ma wani ɓangare na Qatar da suke fitar da iskan gas da mai, haɗin gwiwa ne da ƙasar Iran, in an samu kuɗin sai a raba biyu. To yanzu ka zo ka ce Iran da Qatar su daina hudan kasuwanci gaba ɗaya. To ko dai Iran ta daina ba ma Qatar wannan kuɗin, ko kuma a'a, Qatar in an ba ta kuɗin kar ta ba ma Iran, ko a'a, a fasa al'amarin kowa ya ja nashi, wanda abu ne ba zai yiwu ba. Kaga kama Qatar asara, Qatar ɗin da take tare da Amurka, ka mata asara na tattalin arziki, kuma dole ta ji jiki a kai. Sannan ka ɗauka kamar ƙasa irin Rasha da China, wanda su daman burinsu a karya dalar Amurka. Shi Trump ya ma Amurka wani mummunan gibi, ya kuma zama ya ma zalunci Amurka gaba ɗaya, wanda al'amarin zai zamanto da wahalan gaske. Ita kuma Iran ta ce ta ma samu wasu hanyoyi na bayan fage da za ta yi harkokin kasuwancinta, don ba ma ta amfani da dalar Amurka, ita bai dame ta ba. To akwai matsala gaskiya. Shi yasa ma kafofi da dama na duniya suke hasashen, shi yasa ita kanta Amurkan ta ƙi kiran sunan China, ta ƙi kiran sunan ƙasashe a cikin wannan fitinan. Suna so ne kawai su kamar matsa ma Iran ta koma teburin sulhu, wanda Iran ta ce ba za a yi haka da ita ba. To ku menene kuke ganin a cikin wannan al'amarin? Wanda maganar fa da ake yi, komai Amurka ta rasa shi. Ita kanta gwamnatin Amurka sai Allah ya tona mata wani asiri, sai take cewa wannan shine dama na ƙarshe na Amurka batun tattalin arzikin nan. Wato duk wani harka na soja ma gaba ɗaya ta ma rasa shi, ba ma zai yiwu ba kenan. Kwarai da gaske.
Shi yasa a koda yaushe sharhi na nukan kawo muku hujjoji daga jaridu, kafofi, kamfanonin dillancin labarai na duniya, abubuwa da dama da sauransu. Me kuke tunanin ya kamata a yi, kuma ya kuke ganin wannan al'amarin zai zama? Ku ba mu shawara a comment section. Na gode.
Mai yada labaran sojojin Islamic Revolutionary Guard Corps, Hussaini Mohebi, ya ce makaman sojojin ƙasar Amerika ne ya ƙare, shi yasa suka sa mana takunkumi, kuma shi yasa suka tsaida yaƙin nan. Ya ce suna tsammanin cewa makamanmu zai ƙare, wato inda muke ƙera makamai zai tsaya, bayan suna tunanin cewa sun yi damages ɗin shi. To kuma sai muka ci gaba da yaƙi, su kuma suka dakata saboda makamansu zai ɗau watanni da shekaru ba su ƙera shi ba saboda cost, saboda tsadan makamin da suke da shi. Ya ce abokanan gaba sun sa mana takunkumi ne ba don komai ba saboda makamansu ya ƙare, sannan kuma sun dakata da yaƙin nan ba don komai ba saboda makamansu ya ƙare. Yanzu suna fama da mummunan mummunan rashin makami. Idan kuka iya tunawa, na taɓa muku bayani lokacin da aka yi hira sati 2 da ya wuce, aka yi hira da commander na IRGC, Muhammad Navdik Reza, inda aka yi hira da shi a gidan rediyon BBC. Har na ce muku ɗan jaridan nan yana aiki wa Mossad ne da kuma CIA. Tambayan da ya yi yana da halaƙa da yaƙin da yake faruwa tsakanin ƙasar Amerika da Iran. Tambayan ya yi very sensitive question, ya ce wai a ina kuke ƙera makami ne? Is it underground ne kuke ƙera makami? Sai Muhammad Navdik Reza ya ce, "We do it in different ways." Sannan kuma ƙasan Iran tana da girma. Abin da ya gaya mishi kenan, ya ƙi ba shi ansa direct ansan da ya tambaye shi. Ya ce muna yin shi ta hanyoyi da yawa, sannan ƙasan Iran tana da girma. Sai ya tambaye shi ya ce, an ce kuna da 3000 missile a arsenal naku, wato a rumbun makamanku, shin da gaske ne? Ya ce shi kuma Muhammad Navdik Reza sai masa reply, sai ba shi ansa, ya ce abokanan gaba Mossad da CIA suna so su san cewa nawa muke da shi, makami nawa muke da shi, amma abin da ba su sani ba shine makamin da muke kerawa ya fi wanda muke harbawa kowane rana. Wato ansan da ya bashi, suna so su san cewa ko zai yi fumbling ne ko zai yi kuskure wurin ba da ansa, ba don komai ba saboda su gane cewa shin ƙasan Iran suna da makamai da yawa ne a rumbunsu ko ba su da shi, ko kuma inda suke kera makami ya yi damages, saboda ƙasan America su san yadda za su kai musu attack. Abinda America su so su yi shine, kamar yadda na baku labari daga baya, America sun zo bayan sun yaƙi ƙasan Iran, makamansu ya ƙare, to sai ƙasan Isra'ila su zo su gama da ƙasan Iran daga baya. To amma kuma ba su samu abin da suke so ba, saboda ƙasan Iran abin da suka yi shine sun rusa duk wani sansanin sojan ƙasar Amerika da ke Gabas Tsakiya. Sannan kuma makaman da suke amfani da shi, wannan missile da suke amfani da shi, cruise missile nasu ya ƙare, kuma yana da tsada kafin a yi shi. Za a ɗauki wata 6, wani lokaci shekara ɗaya, ko kuma shekara da shekaru kafin a yi shi da yawa. So ba su da makamin da za su ci gaba da yaƙi da makaminsu is depleted, ya ƙare. So Isra'ila kuma ba ta so ta ci gaba da gwabza yaƙi da ƙasar Iran, saboda ta san Iran tana da makamin Kheibar Shekan, wanda yake is a guided missile wanda yana iya kaucewa air defense system, wato terminal high air defense system. Yana iya kaucewa Iron Dome. In ya zo inda Iron Dome yake, zai iya kauce masa. To suna tsoron cewa in suka ce za su gwabza yaƙi da ƙasar Iran, Iran za ta gama da su a wannan karon. Shi yasa suka dakata. Yanzu sun option nasu, duk wani dabaran su ya ƙare, sun rasa ma ya za su yi. Sun ma ce za su sa wani unprecedented takunkumin da ba a taɓa sa wa ƙasashe ba a duniya, suka ce za su sa wa ƙasan Iran. Shi ma ƙasan Iran suka ce is bound to fail, ba za su yi nasara ba, saboda sun sa shi a 2012, sun sa shi a 2015, sun sa shi a 2018, yanzu kuma suna so su sa shi a 2026, nan ma ba za su yi nasara ba. So dole fa su bar ƙasan Iran. Kuma ƙasan Amerika sun gano cewa ƙasan Iran suna da makamin nukiliya, gwadawa ne ka ba su yi ba. Allah samu dace.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da kuke gani ambaliyar ruwa ce ta afke a cikin bodar China da ke tsakanin Nepal. Wannan ya faru ne a garin Nepal bacin Bacin wata girgizar ƙasa da aka yi wanda ya janyo silar ambaliyar ruwa. Wannan tuntuni already an yi predict ɗin cewa wannan abin zai faru, amma gwamnatin ƙasar bata ɗauki wani hukunci wanda ya kamata ba, wanda har ya janyo aka yi asarar dubban rayuka. Gadoji sama da 13 duk an yi asarar su, gidaje wanda al'umma suke zaune a ciki duk an yi asarar su, banda rayuka da aka yi asarar su, banda mutane baki wanda ba ma 'yan ƙasa ba ne, 'yan buɗe yawon ido ne suka zo, su ma duk sun mutu ga baki ɗayan su. Kai, an yi barna sosai. Wanda ke so ya ga full video na inda abubuwan ya faru kala kala, ba na so in ta playing ɗin bidiyon nan saboda content is too stressful. Gaskiya, magana ce ta gaskiya. Za ka iya zuwa ka kalli bidiyon kala kala inda abubuwan ya faru, in kana da juriya iya zuwa ka kalla ma kenan. Kai searching ɗin Telegram channel ɗina mai suna Habib Khan 39 ko kuma Habibu Hussaini. In ka shiga, duk sunan da ka sa ita ce ɗin da zai kai ka ciki ka kalla. In kuma ba ka iya ba, ka shiga comment section, za ga link ɗina. Ka shiga a TikTok kake ko Instagram, ka shiga bio ina, za ga link, ka danna ka je. To mu a nan ba mu ce dai Allah ya kara gaba, Allah ka raba mu da irin ibtila'i kala kala, amin.
Ƙungiyar NATO tana tsoro kar shugaba Putin ya afka mata na gaske. Wato Putin ja'iri ne, ya wuce duk yadda kuke tsammani. Wallahi ƙungiyar Putin gabaki ɗaya ta fita daga hayyacinta. Ta rasa yadda za ta yi. A dalilin haka sai ta tashi takanas ta Kano ta tafi Amurka ta kai ƙaran Putin a wajen hukumar CIA na America, Center of Intelligence Agency, akan cewa a zo a gargaɗi Putin saboda ya akwai alamu cewa yana shirin zai afka mata. In ba manta ba, mun sha kawo muku a wannan shafin cewa yanzu haka Vladimir Putin tattara hujjoji yake yi a hannunsa, yana so ya samu cikakken hujjan da zai afka ma ƙungiyar NATO ba tare da duniya sun kalle shi a matsayin mai mamaya ko mai danniya ko mai yin wani abu wadda bai dace ba. CIA ta sani cewa dakatar da Putin ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan dalili ne ma yasa kuka kalli ba su haura masa da a fara aiki da makamai ko wani abu ba. A sanadiyar haka sai suka yi tunanin cewa bari su yi amfani da hanyar sulhu da kuma diflomasiyya domin a dakatar da shi daga kai har-hare ga ƙungiyar NATO. To amma kafin mu je kan asalin waye na CIA suka tura, ya samu ganawa da Putin ne ko bai gana da shi ba, me suka tattauna, me aka fitar, bari mu fara yin wani abu guda ɗaya. Shi fa yanzu Putin babban burin shi, na sha faɗa, shine ya clearing din wannan yankin, ya zama na cewa babu wani power na America ko da guda ɗaya a yankinsa, wadda ko da yaƙin duniya na uku ya ɓarke, kawai ya riga ya san cewa yankinsa a buɗe yake, kawai hari za su dinga kaiwa cikin America. To amma kuma yanzu a yankin nasa babbar ƙalubale ita ce menene? Ita ce ita kanta ƙungiyar NATO ɗin. A kwanakin baya ya yi ƙoƙari ya tara duk wani hujjoji da suke nuna mara cewa da hannun ƙungiyar NATO a hare-haren da Ukraine take kai masa a cikin ƙasarsa. Inda ya gane cewa ita NATO kai tsaye ta kai hari ne ma a cikin ƙasar shi, ba wai makamai ta ɗauka ta baiwa ƙasar Ukraine da niyan cewa a ji a yi hari ba. Sannan kada ku manta cewa fa NATO da kuma ayyukanta na American sun riƙe wani manya-manyan kadarori na ƙasar Rasha, wato sun daskarar da shi kamar yadda ƙasar Amerika ta daskarar da wani kadarorin ƙasar Iran. So a wannan lokacin yanzu Putin yana neman hujja ne da zai afka ma NATO, kuma ya riga ya samu. To bari mu dawo kan batunmu. Jiya da daga jiya zuwa yau, ƙasar Amurka ƙarƙashin hukumar CIA ta turo da wani mutum da ake ce masa Ratcliffe, sorry, ya zo shi ƙasar Rasha ya yi wa Putin gargaɗi akan cewa kar ya kuskura ya hari ƙungiyar NATO. Wannan jami'i ya samu damar isuwa ƙasar Rasha, kuma har ya zo da niyan zai gana da Putin akan cewa za su gargaɗe shi kar ya kuskura ko da wasa, ko da wasa kar ya kuskure ce zai fara kai hari a cikin ƙungiyar NATO. Ya iso mutumin, amma wani renin hankali da renin wayo da Putin ya mar, wallahi bai bari sun gana da shi ba. Kamar yadda jaridan Open Source ta fitar, wallafar yau ranar 27 ga watan Agusta na shekarar 2026, har ya gama barankaɗa man shi a cikin ƙasar Rasha, bai samu damar ganawa da shugaba Putin ba. Putin ya ƙi saurare shi, kawai sai tura mar Minister of Defense ɗin shi akan wai su je su tattauna. Shine fa Ratcliffe ɗin yake faɗa wai a gargaɗi Putin kada ya kuskura ya ce zai kai hari akan ƙungiyar NATO, saboda ƙungiyar NATO tana da haɗaka da CIA da kuma FBI, suna da ƙarfi sosai, za su iya zuwa su rugu-rugu da duk wani ƙarfin soja na Putin. Wallahi Putin ko sauraron su bai yi ba, saboda shi ba su ba ne ma a gaban shi, shi gani yake ya gama da wayannan. Bari na ba ku wani tarihi. Kun san sharrin da yake cikin wannan ƙungiyar NATO da ƙungiyar CIA kuwa? Ƙasashe da yawa a duniya wayannan ƙungiyoyi guda biyu su ne suke sanadiyar rugujewansu. Ƙasa ta farko ita ce ƙasar Nicaragua, wayannan biyu su suka je suka yi mata badan badama. Ƙasa ta biyu, kar ka manta, ita ce ƙasar Libya. Ku duba yanzu yanayin, alhamdulillah, ƙasar Libya a zamanin mu take. Ku duba abin da ya faru da ƙasar Libya. Ƙasa ta uku, ƙasar Yugoslavia 1999. Ku duba irin abin da yanzu halin da take. Ƙasa ta huɗu, sun shiga ƙasar Iraq.
Iraki kenan a 2018, ku duba yanayin da suke ciki. Ƙasa ta biyar ita ce ƙasar Peru, ku duba halin da take ciki. So wayannan NATO, CIA din sun kasance ƙasashe ko kuma makami na Amurka wadda take amfani da su for mass destruction. In suka kai ziyara ƙasa da niyan za su yi je su settling din tashin hankali, wallahi bayan sun fito ƙasar ta riga ta mutu kenan har abada, babu abin da yake sake ragewa a ciki. Yanzu mu ɗauki ƙasar Libya. A yanayin yadda Gaddafi ya ɗago ƙasar Libya da niyan zai kai ta sama, wallahi da yanzu tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu faɗa aji a duniya. Amma ina? 2011 CIA, NATO suka je suka mata dukan kawo wuka. Yanzu tana ina? Ba ta daga cikin top 100 ƙasashen da in sun yi magana a duniya za a ji. So masu bibiyar labaran duniya da masu sharhi gani suke kamar lokaci ne ya zo da Putin zai fuskanci matsalar da take addabar duniya baki ɗayanta, ba ma iya yankinsa ba. Wato ya ragargaza da NATO, ya ragargaza da CIA, daga nan kuma abin da ya rage North Korea, Iran, China ya su gama da sauransu. Daga nan kuma mulki sai ya dawo yankin da ake buƙata. Ko kasance da Salman Al-Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas Tsakiya.
Mai yaɗa labaran sojojin ƙasar Iran, Brigadier Janar Abulfaz Shekarchi, yana zargin media outlet, wato kafafen yada labari na BBC da kuma Iran International, da aiki wa CIA da kuma Mossad agents. Ya ce daga yanzu ba za mu lamunta ba, wa'annan gidan talabijin din sun koma abokanan gabanmu, kuma mun gano cewa suna aiki wa CIA ne da kuma Mossad. Suna ba da labari ba tare da bincike kuma sun samo asalin evidence na ba da labarin ba, suna ba da labarin ƙarya suna yadawa a kafafen yada labarinsu. Dama na jima da gane cewa Iran International fa ba wai gidan jaridan ƙasan Iran ba ne. Ya kamata mutane, idan kaga Iran International, zan samu ku tambarin su, ba suna aiki wa ƙasan Iran ba ne, a'a, suna aiki wa Mossad ne. Suka kafa wannan, suka sa kaman suka a ƙasan Iran take, amma kuma suna aiki wa Mossad da kuma International. Suna nan a yawanci suna ba da labari, yawanci labarinsu a cikin kashi 100, 95% na labarinsu ƙarya ne. Ko da ma suna so su yaɗa labarin gaskiya, a headline ɗin sai su canja ma'anar labarin. Sai ka shiga ka ga asalin labarin ya bambanta da headlines ɗin. So Iran International suna amfani da kafafen yaɗa labarin su wurin ya ɓata sunayen ƙasan Iran da kuma propaganda, yaɗa labarin jita-jita. Suna exaggeration kuma suna ƙarin ƙage labari. Ƙage yawanci labari nasu shine unverified labari ne, labari ne wanda babu bincike, kuma suna yin ƙage, suna yin ƙari, kuma suna ɓata sunan ƙasar Iran. Na jima da gane su yanda sa yawanci in ka ga ma na samu labari daga gun shine sai na tabbatar cewa all the media outlet, musamman Iranian affiliated news, labarin da yake dangana da IRGC, sai na tabbatar labarin iri ɗaya ne ma kafin ma in karanta labarin su. Amma ban cika karanta labarin su. In ga kana na amfani da labarin su, sai na tabbatar sauran media din ma labarin iri ɗaya ne kafin yi amfani da labarin su. So Iran International suna aiki wa CIA ne, suna aiki wa Mossad agents, suna aiki wa America. Duk wani labari zan samu ku logon su a sama. Sannan BBC daga yanzu in a gurin to Alfaz Shekarchi ya ce da ma'aikatansu da gidan talabijin din za su yi attacking din shi nan gaba kaɗan. Su ma suna cikin potential target wanda za a yi attacking ɗinsu, ko kuma da ma'aikatansu da kuma gidan talabijin ɗin za a yi attacking ɗinsu, saboda suna watsa labarin da babu gaskiya a ciki, kuma ba su da wani hujja, ba hujja suke yada labari. So Abulfaz Shekarchi ya gargaɗe su akan cewa yaɗa labari ba tare da samun cikakken labari ba ko kuma cikakken hujja. Don haka su yanzu an sanar da su cewa za a iya kai musu hari ko yaushe, kuma ma'aikatansu za a iya kama su. Allah samu dace.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da kuke gani ambaliyar ruwa ce ta afke a cikin bodar China da ke tsakanin Nepal. Wannan ya faru ne a garin Nepal bacin wata girgizar ƙasa da aka yi wanda ya janyo silar ambaliyar ruwa. Wannan tuntuni already an yi predict ɗin cewa wannan abin zai faru, amma gwamnatin ƙasar bata ɗauki wani hukunci wanda ya kamata ba, wanda har ya janyo aka yi asarar dubban rayuka. Gadoji sama da 13 duk an yi asarar su, gidaje wanda al'umma suke zaune a ciki duk an yi asarar su, banda rayuka da aka yi asarar su, banda mutane baƙi waɗanda ba ma 'yan ƙasa ba ne, 'yan buɗe yawon ido ne suka zo, su ma duk sun mutu ga baki ɗayan su. Kai, an yi barna sosai. Wanda ke so ya ga full video na inda abubuwan ya faru kala kala, ba na so in ta play ɗin bidiyon nan saboda Content is too distressful, gaskiya magana ce ta gaskiya. Za ka iya zuwa ka kalli bidiyon kala kala inda abubuwan ya faru, in kana da juriya iya zuwa ka kalla ma kenan. Kai searching ɗin Telegram channel ɗina mai suna Habib Khan 39 ko kuma Habibu Hussaini. In ka shiga, duk sunan da ka sa ita ce ɗin da zai kai ka ciki ka kalla. In kuma ba ka iya ba, ka shiga comment section, za ga link ɗina. Ka shiga a TikTok kake ko Instagram, ka shiga bio ina, za ga link, ka danna ka je. To mu anan ba mu ce dai Allah ya kara gaba, Allah ka raba mu da irin ibtila'i kala kala, amin.